Ƙabilar Hausa ƙabila ce mai tarihi. Mun yi alfahar domin Hausa ta zaga ko'ina. Dole mu yo san barka domin Hausa ta ɗara dukkanin ƙabilu.
Ƙabilar Hausa ƙabila ce mai alfarma.
Au président Julius Maada Bio, président en exercice sortant de notre conférence, pour ses efforts constants en faveur de la stabilité, de la cohésion et de la consolidation de l'intégration sous-régionale. Je mesure l'honneur et la responsabilité qui s'attachent au mandat que vous venez de me confier pour conduire les destinées de notre organisation commune. Je vous en remercie et vous assure de mon engagement à travailler de concert avec vous, avec tous les pays membres, pour perpétuer l'héritage des pères fondateurs. Nous avons célébré l'année dernière le 50e anniversaire de la création de la CEDEAO. Nous pouvons être fiers du chemin parcouru sur les traces lumineuses des pères fondateurs, dont la vision éclairée continue de guider notre marche commune et solidaire vers l'intégration sous-régionale.
Le président Diomaye Faye a dressé un diagnostic sans complaisance.
Ƙabilar Hausa ƙabila ce mai tarihi. Mun yi
Masu kallon sauran mu, barkanmu da sake saduwa daidai wannan lokaci, musamman a wannan shiri mai tarin albarka na Afirka Mu a Yau. Shiri da muke kawo muku abubuwan da suke faruwa a faɗin duniya da kuma nahiyar mu ta Afirka, wanda ni Muhammad Awal Garba nake jagoranta a gidan talabijin na Bakandamiya TV, hasken al'umma. Muna fata cewa za ku biye mu domin kallon irin abubuwan da muke kawo muku. Yau za mu yi magana ne akan abubuwan da suke faruwa. Kun san a ƙasashen Afirka ta Yamma sun yi taron su na karo 40, na karo 69 na yadda aka ba wa shugaban ƙasar Senegal, Bassirou Faye, a matsayin shugaban wannan tafiyar da harkokin Afirka ta Yamma wanda ake kira ECOWAS a dunkule ko CEDEAO, wanda shugaban ƙasar Sierra Leone, Maada Bio, shine ya mika masa takardar tafiyar da shi bayan shi ya kammala nashi wa'adi. Ana ganin cewa dai ƙasashen Afirka ta Yamma suna da wani abin da suke yi na haɗin kai a tsakaninsu, sai dai wannan karan akwai abubuwan da suka mai da hankali a kai: tsaro, tattalin arziki da kuma yadda shugabannin ƙasashen Niger, Burkina Faso da kuma Mali suka janye kansu daga cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS ko kuma CEDEAO. Miƙa wa shugaban ƙasar Senegal da aka yi ragaman tafiyarwan, haka zalika shi ma ya sanya janar, wani tsohon janar nasa, domin ya ci gaba da tafiyar da harkokin tsaro a wannan ƙungiyar haɗin kan Afirka ta Yamma ɗin ta ɓangaren kasuwanci da ci gaban tattalin arziki da kuma tsaro. To insha Allah a kai za mu tattauna, kuma za mu shiga ɓangaren sauran ƙasashen na AES ɗin waɗanda suka cire kansu ko suka zame daga wannan tafiya. Amma yanzu dai duk an mai da hankali cewa ya kamata su dawo, ana zawarcin su kenan ko biko domin su dawo su ci gaba da tafiya tare da wannan ƙungiya ta CEDEAO ko kuma ECOWAS. Mai fashin baki a wannan gidan talabijin ɗin, Alhaji Danash, zai yi bayani filla-filla akan menene ma wannan tafiya da ake yi na ECOWAS, ya aka yi aka haɗa kan ƙasashen Afirka ta Yamma, me suke kawo wa ƙasashen, wani ci gaba aka samu ta ɓangarori daban-daban, duk da cewa ana fama da 'yan ta'adda da kuma waɗanda 'yan tawaye waɗanda suke so su kifar da gwamnatocin da suke nan a nahiyar mu ta Afirka ta Yamma ɗin. Insha Allah. Alhaji Danash, salamu alaikum, barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. Alhaji Garba, an gaishe ka, na gaishe da directeur général mu kenan ko Fatima Hassan. Na mika gaisuwa zuwa ga Abubakar kenan Amerika da iyalan shi gaba ɗaya, da fatan suna nan lafiya. Gaisuwa kuma na mika shi zuwa ga waɗanda suke bayan na'ura ko. Kowane lokaci muke ce da ba a ji mu ma balantana a gan mu.
To gaisuwa ta musamman dai muna miƙa ma masu kallon mu da sauraro a kowane lokaci, suna turo muna da sautin su, kuma yana taimaka muna ƙwarai da ƙwarai da gaske a cikin fashin baƙin da muke a kowane lokaci. Muke ce musu salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Babban yaya, kasancewa ka a wannan ofishi ko ɗaki na shi watsa shirye-shiryen mu ko. Menene ma dalilin da ya sa aka kafa wannan ƙungiya na CEDEAO ko kuma ECOWAS? Me manufanta? Menene, wani irin abubuwa za ta kawo? Wani irin hoɓɓasa take a Afirka ta Yamma?
A gaskiya, yayin da aka haɗa kan ƙasashen Afirka aka yi tarayyar Afirka, lokacin ba ma ana kiran shi Organisation des Pays de l'Afrique. Haka ake kiransu a lokacin ɗin. Wannan lokacin shi kai da cewa aka ce to Afirka tana da faɗi kuma tana da girma ƙwarai da gaske. Sai aka kafa waɗansu ƙungiyoyi na daban-daban na ɓangare-ɓangaren Afirka wanda za su zo su kula da tattalin arziki da yin su ɗan hanyoyi da wane ne wane ne da duba shiga da fita da kuma fasfo da kuma da kuma su kasance dai a nasu ɓangaren su ɗan zama lafiya, saboda tarayyan a ƙasashen Afirka ɗin gaba ɗaya ta zo su samu labaru mai tabbas dangane da waɗansu abubuwan da yake ficewa.
da shiga da
To da irin wannan tsarin ne aka samu irin su ECOWAS a Afrique de l'Ouest, aka samu CEDEAO a abin nan, CEMAC a Afrique Centrale, wanda da ana kiranta UDEAC, daga baya aka zo ana kiranta CEMAC. Aka samu tarayyan ƙasashe wato arewacin Afirka, wato Maghreb, ƙasashen Maghreb, aka samu na kuma na gabancin Afirka, su ma suka yi nasu, Australia da shauransu. To irin wannan al'amarin da aka dosa ci gaba da shi, aka dosa ci gaba da shi, har ya kai da cewa yayin da ra'ayuka suka soma fitowa ƙasashen Afirka, matasa suka soma tashi, ana neman juyin mulki, ana neman a samu mutane masu gaskiya, masu tafiyar da mu da gaskiya da shauransu. Shikenan shi suka ɗauki wannan wato rigan wato siyasa, suka ɗora kansu wato akan cewa duk wani inda za a yi waɗansu magana na siyasa na wani da za su iya su shiga su nemi su sa zaman lafiya ciki. Amma gaskiya daga ka ji sunansu ma ba aikinsu ba ne.
Me yasa ka ce ba aikinsu ba?
To in ka ji ma an ce maka ECOWAS, wato CEDEAO kenan, Communauté économique pour le développement de l'Afrique de l'Ouest. Yawwa, wato ƙungiya ne na ƙoƙarin ci gaban ƙasashen Afirka da kuma tattalin arzikin su, ci gaban su a ta ɓangaren tattalin arziki a ƙasashen Afirka.
da kuma tattalin arzikin
Wato kenan su taimaka a yi su hanyoyin da yake harhaɗa su, a yi fasfo guda ɗaya, a yi Sun jima, sun jima
Kuma suna yi, sun jima suna suna fasfo guda ɗaya, suna shiga tsakanin ƙasashe makwabta, suna harkokin Yanzu abin da abin yake, kana ga cewa yadda shugaban ƙasar Senegal yake samun matsaloli na siyasa a can Senegal ɗin, sannan kuma gashi an bashi wannan babban matsayi ko kujera na Afirka ta Yamma, ba ga cewa kaman wani abu ne da aka yi shi na siyasa saboda matsalar da ya samu na cikin gida, su tabbatar da cewa ƙasashen Afirka na buƙatar shi ba?
ba tare da visa ba, ba tare da To kaga za a iya yin wannan. Shi dai kuma abin da nake so masu kallon da sauraron mu su shina shi ke shine wato tuntuni dama muke magana nan, tun da tarayyan ƙasashen Afirka ɗin ma muke masu mita akan cewa kasancewan Turawa, tulin Turawa, yayin da aka je taro na tarayyan ƙasashen Afirka na yana da yawa, muke nuna musu tsoron mu da tunkuɗa irin waɗansu irin mutane da shigar da waɗansu al'amura cikin siyasa, ba tare da an yi wata ƙungiya wanda take amfani da siyasa ba irin waɗannan ɓangare. To wannan abin shi ya kai da cewa Turawa yanzu sun shigar da siyasa cikin waɗannan ƙananan ƙananan tarayyan ƙasashen ɗin. Ka duba ka gani tarayyan ƙasashen ɗin, an ka duba ka gani sun fi yin siyasa ne ƙasashen da suke renon Faransa, masu amfani da harshen Faransa, da su aka fi yin irin waɗannan siyasa ɗin. Abin shi ya zama wato yanzu ya zama dai siyasa da shauransu. To kaga yayin da ya kai da ƙasashen cewa wato in aka ɗauki Diomaye Faye yanzu dai an saka siyasa ciki, je kai da irin tunani haka na a tuna cewa lallai kuwa Diomaye Faye nan tun da yana da matsala yanzu a ƙasan shi na Senegal tare da jama'iyyan shi da kuma shugaban jama'iyyan shi da suke sun ɓata, yanzu dai abin ya ɓaɓe, ake ce ma je yi nashi jama'iyyan ma na musamman da wane ne wane ne yanzu bayan jam'iyyar haɗin kai da suka yi da wancan Usman Sonko. Kenan yanzu wato je nashi jam'iyyar, ya faɗa ma ya ce je yi nashi jam'iyyar domin yana da matsala yanzu ƙwarai da gaske. Usman Sonko ya zama shugaban majalisar dokoki na ƙasa. Za su iya tsige shi domin suna da majority a can a majalisar dokoki, za su iya tsige shi su yi doka. Shi kuma har ya kai ma kotu wannan shari'a ya ce wai ba A yi gaskiya ba kan wannan al'amari. Wannan shi ne na farko. Na biyu kuma, Usman Sonko nan mutum ne wanda yake wani ɓangare da ake kiranta Casamance, wato ɓangare ne.
Ɓangaren ma da masu 'yan taurin kai.
'Yan taurin kai ne, wato ba su taɓa yarda da irin 'yancin kan da aka ba ma Senegal ba a lokacin, tun lokacin Senghor. Ba su taɓa yarda da wannan irin 'yancin kan ɗin ba. Wato suna nan
kamar suna nema kamar za su ɓalle ma.
Suna tasowa ma wani sa'in suna bori, su taso su birkita Senegal ɗin tsawon watanni kafin dai a samu dai a kakkashe, a kakkashe, a samu dai a yi ɗan zaman lafiya a kowane lokaci. To kaga irin waɗannan mutanen, kana da irin wannan ɓangaren a ƙasan ka, ba wuya Turawan nan ba irin hanyar da ba su bi, irin hanyar da ba su bi. Da yake shi ma ya nuna muna rashin gaskiyan shi akan waɗansu al'amura. Yayin da zai tafi wannan zaɓe yake cewa a shi zai koma kamar dai hali da aka dosa gani, ba ce ya faɗa ba dai, halin da aka dosa gani da na Senegal, ana gani cewa in dai suka ci, wato da shi da Usman Sonko ɗin suka ci wannan zaɓe, ana tuna cewa za su iya bunƙasa kuma AES, wato za su iya su kasance ƙasan da ko ba su shiga AES ba, za su iya su kasance ƙasa masu ja ma CEDEAO kunne akan waɗansu al'amuran da suke a cikin siyasan ƙasashe da suke na mamba.
Sai aka ga ya canja, ya
canja. Sai aka ga ya canja kala, bai yi da su, bai nan da su, soma tafiya. Somi ya tafi Mali ko, muna ga kamar ya so ya tafi Niger, amma bai je ba.
Bai je ba.
Bai je Niger ba, amma ya je Mali, ya nuna cewa o'o, zai jawo hankalin su, wane da wane, za a san za a samu dai mafita tsakanin su, su da su. Ya dinga yawo hakan nan kamar dai abin nan, daga baya ya juya rigan shi ya zama shi kan kowa ya zama Yana tare da Faransa.
shi yana tare da Faransa. Shi kuma Sonko bai tare da Faransa.
Sonko kuma bai tare da
Ba haka kuma suka yi ba. To kana ga matsayin da ya samu nan na tafiyar da Afirka ta Yamma ba zai iya janyo wa Afirka ta Yamma matsala ba, tun da yake yawanci in ka kula yanzu ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso, Niger, su ba su da irin wannan ra'ayi. Su ra'ayin Sonko suke da shi, ba ra'ayi. Kai kaga ba zai iya kawo wannan domin ya kawo wannan ƙungiyar haɗin kan Afirka ta Yamma, ECOWAS ko CEDEAO ɗin, wani cikas ba na tafiya tare da waɗansu ƙasashe wanda suke mulkin mallaka a nahiyar Afirka?
To, dama tun can ma ita ECOWAS ɗin tana neman mafita, tana neman ta jawo hankalin wato ƙasashe guda uku nan da muke faɗa ko wani lokacin muke faɗa nan bakandamiya cewa asaran, wato da asaran ƙasashe kamar guda biyun nan, Mali da Niger tukuna, faɗinsu da girman ƙasan da suke da shi, wato in ya kasa za ka ga cewa sun fi miliyan 2 na espace superficie da suka ɓalle daga CEDEAO. To kaga wannan ya zama musu babban matsala. Kuma ana tuna cewa Senegal nan ba wani girma take da shi ba, ba ɗan mutanen da ba su fi miliyan 12 ba ma, da ɗan girman ta bai da wani yawa. Kuma tsakiyanta da akwai Gambie da shauransu. To kaga amfanin da da Senegal take yi da Niger da Mali da samun kuɗi da kuma aiki, amfani da bodan su, wato amfani da tashar jirgin ruwan su, tashar jirgin ruwan su, kaga yana da yawa. Abin ɗin dai ɓatancin su da Niger da waɗannan ɓangaren AES da Burkina Faso nan zai ja ma Senegal asara ƙwarai da gaske.
Kasancewar Basiru bai iya tafiyar, bai samu kan ƙasarsa ba ma tukuna. Kana ga zai iya samun kan waɗannan manyan-manyan katafaran ƙasashe wanda ake alfahari da su, musamman Nijar, Burkina Faso, Mali da sauran ƙasashe, zai iya jawo hankalinsu da ta ɓangaren siyasa ko wani ƙwarewa, kasancewar shi matashi ne, ga kuma yadda ake so ƙasashen Afirka su dawo hannun matasa? Kana ga cewa akwai abin da matasa za su iya kawo, ko kuma akwai shi zai iya ƙoƙarin dawo da su cikin wannan, tunda bai iya ma dawo da ƙasarsa kan hanya ba?
To ka san abin yarda ne, gashi dai matashi ne, wato a somi dai an nuna mishi yarda, amma yanzu na gani yawancin matasan nan ba su nan da shi. Yayin da aka yi ma naɗin mulki shi na ga wanda shi wannan wanda ya zo daga Guinea nan, président Guinea, wanda shi ma ya juya musu baya.
Doumbouya.
Doumbouya ya zo baya, shi ma ya juya musu baya. To kaga duk waɗannan al'amari za a iya tunawa dai Bashiru nan ba zai iya abin da Najeriya ba ta iya ta yi ba, ba Bashiru ba ne zai iya yi. Wato a wani lokaci
Me yasa ka ce ba Basiru ba ne zai iya yi?
Wato ba Senegal ba ne.
Me yasa? Me yasa?
Domin me? In ka ga lokacin waɗansu hayaniyan da aka dosa yi na CEDEAO a wani waɗansu lokutan, ya kai da wani lokacin Najeriya ta ce in aka yi juyin mulki, ta ce ba ta yadda ba, za ta iya tura rundunar sojoji a je a juya.
A lokacin da take lokacin kuma
A lokacin da take da ƙarfi, take ɗaukar su magamci.
Suke da babban ofishin su.
Babban ofishin su na wane ne?
A Abuja.
A Abuja. To kaga Najeriya tulin sojojinta da wane ne, wanda ƙarfin da take da shi na wannan ɓangare da arziki da komai da komai, ai kaga za ta iya waɗansu abubuwan Wato ko da ce ba ta haɗa sauran ƙasashen ba, ci ga in Senegal ba ta da ƙarfin haɗa sauran ƙasashen, kuma ba ta da sojoji, ba ta da ƙarfin yin wannan ita kaɗai, to daga mawuya a ce lalle kuwa Senegal ko da na Bashir Diomaye Faye ne za su yi wani abu da ba taɓa yi ba, da ba iya an yi ba a lokacin da Najeriya take da
da kuma A cikin bayaninsa da ya shigar a lokacin da ke karɓan karagan mulkin tafiyar da wannan ƙungiya ta ECOWAS ko CEDEAO, ya yi magana kan 'yan ta'adda. Kasan Senegal ta jima tana fama da 'yan ta'adda da 'yan tawaye da kuma waɗanda ba su yadda ma da akalan gwamnatin ƙasar ba. Sannan ƙasashen Afirka yanzu a wannan shekaru an matsawa ƙasashen Afirka da an turo musu da su waɗannan 'yan ta'adda ko 'yan tawaye wanda suke za su kifar da gwamnatocin da suke nan. Kana ga cewar a tafiyan zai iya yiwu tsakanin wannan CEDEAO ɗin da kuma shi shugaban ƙasar Senegal?
Wato in dai ka nuna son mulki ya fi wato fiye da son ƙasanka, fiye da son al'umman ƙasanka, za su yi amfani da kai, wato za su yi amfani da nake faɗa, za su wato Turawan Faransa za su yi amfani da kai saboda su samu su shigar da abin da suke so. Turawan Faransa su har yanzu ba su bar Niger ba, ba su bar Mali ba, ba su bar Burkina ba. Kwaɗayin su su sake komawa domin suna da dukiyoyi sosai sosai a waɗannan ƙasashen. Ƙasan na da girma kuma yana da arziki ƙwarai da gaske fiye da abin da za a iya samu a Senegal. Amma in ka nuna cewa ka fi son mulki da kujeranka na mulki, kuma a bincikenmu kuma da irin yanayin da Bashir Diomaye Faye yake nunawa yayin da har sun ɓata ma da Sonko, yana nuna cewa lallai ko yana son mulki fiye da al'ummar ƙasar shi. Sai kaga cewa majority al'umma da suka zaɓe shi ɗin ai sun juya mishi baya dangane da abin da ya same su tsakanin shi da Usman Sonko. Usman Sonko. To kaga da shi wani ne mai ƙaunan ƙasan, ai zai iya dawowa. Aka ce majority ne, ba a democracy ai majority ne. Abin da al'umma da yawa suka fi so, wanda kana kwaɗayin ci gaban ƙasa ka za ka dawo ka yi da su. Amma in kana kwaɗayin son mulki ne, to shi kenan, shi ka zama karen farauta na ƙasashe masu so su yi amfani da irin waɗannan mutane saboda su samu su mallaki waɗansu mulki, wato ƙasashe Faransa da shauransu. Yanzu haka ai a tunanin kowa da kowa zai ga cewa lalle kuwa Bashiru nan Diomaye Faye yana so ya zama karen farautan Faransa.
Kana ga su ne ma suka tirsasa wa ƙasashen Afirka ta Yamma domin a zaɓe shi ya zama, don akwai aikin da suke so suke buƙata su yi.
Wannan kam zai yiwu, wannan kam zai yiwu hakan din ake so a yi. Wannan zai yiwu hakan din ake so a yi. Kasan an yi ƙoƙari a yi amfani da Benin da wani lokacin ɗin, wanda har yanzu rundunar sojoji suna da yawa a Benin. Ai akwai rundunar sojoji ma suna na a Senegal, ko da yake ana ta cece kuce a kai, amma na Benin nan wato sun fi zama active. Na Benin, sojin Benin sun fi zama active. Su ne da aka yi yunkurin juyin mulki na, ai su suka sake dawo da tsohon shugaban ƙasa. Ko da ke dare dare suka yi wannan aiki da kuma suka hana cewa ma a faɗa a san abin da ya faru. Amma juyin mulki a Benin an yi an gama yi. Su ne suka sake, da yake rundunar sojoji ne. To duk irin waɗannan abubuwan Diomaye Faye je shi ma lissafin shi a siyasance, su ma suna lissafin, duk suna yin irin abu haka saboda su jawo hankalinka. Ya lissafin shi a siyasance, je ce a wannan yanda al'umma suke bari nan, yanda siyasa na yake canjawa dangane da al'umman nan, ina ga in dai aka zo aka mishi shawarar cewa oh, za mu tunkuɗa ka ka zama shugaban CEDEAO, zai iya yadda domin za mu ci gaba da saka shugaban ƙasa.
Kuma su wayannan ƙasashen za su ci gaba da taimaka masa da kuma ko da an kawar da shi da kan mulki,
wannan zai zama za mu iya mayar da kai.
Ta kowane hali.
Demokrasi ma a zaɓen ma mun san yadda za mu sa ka ci. Duk wannan aka kawo mishi wannan matsayin da yake ciki, domin an takura mishi ƙwarai da gaske. Siyasan ba ta bari shi, kaga zai iya afkawa ciki.
Kuma tsohon shugaban ƙasa Macky Sall ma, in ka kula, ya zo ƙasan.
Macky Sall da yake Macky Sall da duk abin da suka yi, Macky Sall shi saka
Shi ya fi kaunan shi Faye
da Sonko. Yawwa, da ya saka Sonko a fuso suka fito da abin ya zama da ya ja ya ƙoƙari kuma ya yi tazarce ma a Senegal din ba ta yiwu ba, duk ba irin dabaran da bai ci gaba.
Ya rurrufe
ƙofofin. Ya rurrufe ƙofofin, ba ta yiwu ba. Wato har ya kai da cewa Macky Sall yana neman matsayin secrétaire général Na Organisation na Majalisar Ɗinkin Duniya a yanzu haka. Amma Senegal ta ƙi bashi dama, to ta ƙi bashi mandat cewa mu muke goya maka baya. Wato ba a nan ba, bai samu a Senegal ba, na gani ko ta Australia can ko ta Uganda ne ake ce ya samu wannan.
Amma ai zuwansa da ya yi kwanaki 2 da suka gabata nan, ai ya zo da wannan ne suka tsara da shi da shi.
Shi ne nan nake so iso. To kaga yanzu da yake wannan sun bata da Bashir, sun bata da Sonko, shikenan bai Bashiru ya sake kiran shi. Me ake wato makiyanka shi su zama abokanai na, haka ake yi. Wato makiyanka Yawa, ni man goya maka baya.
ne ka goya mun.
Yanzu ya bashi dama, ya bashi goyon bayan Senegal gaba ɗaya 100%. Wato ko kuɗi ma ake so ma za ƙasar Senegal za ta taimaka mishi a wannan abin ɗin. To kaga wato kenan
makiyanka kuma za su yi ƙoƙari su rusa.
Yawa, in kana yaƙo mutum, makiyinka shi zama makiyin Sonko, shi zama abokin Diomaye Faye.
Ga tunaninka a matsayinka na mai fashin baki, gwadabin da ko kuma hanyar da shi Usman Sonko ya bi yanzu tare da Macky Sall, kaga cewa kamar shi Diomaye Faye akan cewa sun haɗa kansu, ba kuwa ƙasar Faransa ne ta yi ƙoƙarin ganin cusa musu irin wani ra'ayin ba cewa to ku biyo ta nan domin ku haɗe kanku, za mu saka ku a Afirka ta Yamma gabaki ɗaya, ku zama ku ne masu faɗa aji, za kuma kai kuma ka yi ƙoƙari ka goya mishi baya domin mu goya mishi baya ya zama na wasan saboda a gama da Sonko.
Shi Diomaye Faye kake Diomaye Faye.
Baka ga cewa kamar akwai ƙanshin gaskiya a wannan ɗan magana ne muka ba? A fashin baki, me zaka faɗa?
A gaskiya ba ma kamshin gaskiya ba, je kasance gaskiya kai dai, don bamu da tabbas ne daga cikin, ba mu yi kuma bincike a kai ba.
Amma ni na yi bincike a kai.
To ka gani, je zama akwai gaskiya a cikin wannan al'amarin. Wato ni kan ban yi bincike a kai, amma je zama akwai gaskiya a kai.
Ba ka shakku kenan?
A ban da ban shakku, domin ya za a yi wanda lokacin da kuke tare da Usman Sonko kuka kasance a'a, Macky Sall na mutum ne da ya nuna muna fa bai kaunan mu kuma bai kaunan ma kasan Senegal, domin ya so ya yi tazarce muka ki, ya so ya kaza muka ki, ya so ya kaza muka ki, ya kama ni ya sa ni a fursuna domin dai o'o kan samun tsaya zaɓe. Na fito na ƙoƙari na sa kai ka fice zaɓen kuma jam'iyyar mu ya ci. Duk wannan abin ya kai da cewa gwamnatin Senegal da Diomaye, Bassirou Diomaye Faye yake tafiyarwa, suka haɗu suka ce ba za su dafa Macky Sall baya ba a yunkurin shi na zama secrétaire général na Majalisar Ɗinkin Duniya. Haka aka faɗa tun da assembly aka zaɓa aka komai, aka ce shi kenan ba mu dafa mishi baya ba, ya je ya nemi dafi ta wani ƙasan na Afirka, domin a can dai ka samu dafin bayan ko na ƙasan Afirka wani daban, inda Afirka daga Afirka ya fito da ana sa su continent continent, shi kenan daga Afirka ya fito za ka iya kai abin. To kaga mutum a matsayin ka na Senegale kuma ba ka samu goyon bayan ƙasan ka Senegal ba, kaga da akwai rauni, da akwai rauni, kuma so kake a zaɓe ka can. To kaga waɗannan masu zaɓe za su ba wannan mutum da ba ƙasan shi bane ma suka turo shi ga wannan, akwai kamshin rashin gaskiya a cikin al'amarin shi. To kaga za a iya ba za a zaɓe shi ba don wannan. To yanzu sai da ya kai kuma kai Diomaye Faye da Usman Sonko din kun ɓaɓe, kun ɓata kenan. Usman Sonko ya bi hanyar shi, kuma kai ma ka bi naka hanya. Kuma juye-juyen al'amura da yake na a Senegal yana nuna cewa inda aka je zaɓe a yanzu nan ma, kai ka tafi da matsayinka na Diomaye Faye, wancan tafi da matsayin na Sonko je ci ba za ka iya ci ba. To duk waɗannan abubuwan za su iya ba shi dama ya ce to shikenan, bari in canja siyasa. Yan shawara suna nan, Senegal na da yawa ai, ba Senegal ai ba Usman Sonko kawai da partin shi bane ai, kowa da ko masu shawara za su ce kashi na jawo Macky Sall, makiyin Sonko dole ne ya zama abokinmu, domin yanzu yaƙi ya zama mu da Sonko, shi kuma Sonko kuma da Macky Sall, sai mu zama mu biyu da ni da Macky Sall kenan muna yakan.
To wace rawa zai iya takawa ga ƙasashen Afirka ta Yamma wajen haɓaka tattalin arziki, tsaron da ake ganin cewa yana ya faɗa a lokacin da ya ɗauki ragaman tafiyar da wani lokacin da yake bai taka wata rawa a ƙasarsa ba? Ya dai kai haɗin kai da ƙasar Faransa wanda yake ta yi musu mulkin mallaka, kuma har gobe tana taka rawa wajen yi musu wannan danniya, kuma wanda ƙasashen Afirka ta Yamma gabaki ɗayansu yawanci suna buƙatar su fita daga cikin wannan mulki na kuɗi bai ɗaya, na yare guda ɗaya, na baƙin mulki da ake yi musu, duk suna da su fita. Amma ƙasar Senegal tana nema ta sake komawa cikin wani, ana ganin ƙasa ce wadda ta waye. Ya aka yi kuma har yanzu shi matashi yake nema, kana ganin cewa zai iya wannan aiki da aka bashi yanzu a gaban shi?
Sama da haka ma, Pastef ɗin wanda take jam'iyyarsu, da wannan ta yi kamfani, da wannan ta yi kamfani cewa za mu fita hannun Faransa, za mu bi sahun duk waɗanda ba su son Faransa, domin abin da Faransa suke muna ya yi yawa. Aka fitar da irin abubuwan da Faransa take musu kaf, suka ce awa da wannan suka yi kamfani, da wannan suka ci zaɓe. Wato dole ne da shi a yi wannan. To wannan duk ya kasance a cikin al'amuran Diomaye Faye, ɓatawansu da Bashir da Usman Sonko. Ɓatawansu da Usman Sonko je nuna cewa to ni kan ban da ma ra'ayin su ne, tunda zan sake bin wancan ra'ayi, zan ce ina nan da Faransa, na nan da su, zan bai musu da komai da komai, duk martaban zuwa abin da suke so zan ba su. Daga nan dai Faransa za su sake sani kamar da suka zo su saka magabatan mu shugabannin ƙasa. To kaga wannan duk dabara ne na siyasa, yayi ta can din shikenan, babu laifi. Yanzu sai dai a jira ko abin da siyasa je
Ƙasashen Afirka ta Yamma za su yadda da wannan tafiya? In ka kula akwai Ghana, wanda ita Ghana ba ta buƙatar irin wannan baƙaƙen mulki din, dama ƙasan Kwame Nkrumah ne. Sannan in ka kula akwai su waɗannan ƙasashe na Niger, wanda su gaba ɗaya ba sa ga maciji da ƙasar Faransa. Haka ƙasar Burkina Faso, haka kuma ƙasar Mali. To yanzu kana ga cewa waɗannan ƙasashen za su yadda su dawo cikin tafiyarsu ko kuma ba za su yadda ba?
Da kamar wuya ka ce ba su yadda ba. Ai kafin a sa shi shugaban ƙasan wannan ƙungiyar din, ai an tuntuɓe su gaba ɗaya. Wato kenan duk sun yadda.
Duk sun yadda.
Duk sun yadda tunda an sa shi. Ai da ɗaya ko biyu daga cikin su ba su yadda ba, da ya zama babban matsala. Ba wani zaɓe ake ba, amma ana shawara.
Farkon zuwansa wannan taro kenan.
To ka gani, kaga duk sun yadda.
A matsayinsa na farin hula.
Yawwa, a matsayin shi na farin hula, yanzu ba soja ba. To kaga dole abubuwa ana consultation, ba wai zaɓe ake ba. A yawwa, ana magana, a ji a ga wannan, a ji a ga ana turawa. Faransa suna yi duk waɗannan abubuwan, Faransa suna yi aikin sojojin leƙen asiri, aikin su ne wannan. Duk waɗanda za su yi wannan al'amarin, duk za su yi, duk za su yi irin wannan al'amarin kafin a kai da haka.
Kafin a kai ma ranar taro.
Akwai kafin a kai ma ranar taro, an riga an samu yardan ku gaba ɗaya. Ko kuwa san wanda ba zai iya ƙi da wanda ba zai iya abin nan ba. To kaga in kaga dai har an kai da bashin din, ai duk ƙasashen sun yarda. Duk sun yarda. Kila an ga daga cikin abubuwan da aka ce mishi yi, ya yin, wato kenan ya dawo da Macky Sall, ya dawo da kaza, ya rabu da Sonko, ya yi wani, duk kaga ya yi. Don ya yi haka shikenan, ina ruwansu, kowa ya yi ƙasan shi. Amma kai ya kasance wata rana a yi juyin mulki a Ghana, ya ce shi ma zai tashi ya magana daga cikin juyin mulki. To wannan ne, domin ya nuna cewa bai nan da Afirka, bai nan da masu neman ci gaban Afirka.
To yanzu waɗannan ƙasashe na sojojin nan, ya kake ganin za su iya amincewa su dawo? Domin an ba shi aiki cewa ya yi ƙoƙari ya dawo da su, kuma ƙasar Faransa ta daga cikin wanda ta ba shi aiki cewa ya yi ƙoƙari ya dawo da waɗannan sojoji na ƙasashe guda uku wanda suna da amfani da ƙasar Faransa take da su. Ya kake gani za su iya fuskantar su, su dawo da tun da ba sa da ra'ayi ɗaya, kuma a farko ra'ayinsu guda ɗaya?
Da wato in dai za a bi gaskiya kuma babu shige-shige irin na ƙasashen Faransa da shauransu, babu 'yan ta'addan da suke haɗa baki da 'yan tawayen Ukraine da kuma sojojin leƙen asirin Faransa da wane da wane su haɗa baki su suna taya su yaƙi da sauran al'amuran ɗin. Ko da babu wannan al'amarin, da kamar wuya a ce ƙasashe guda uku nan ɗaya ma daga cikin su ci yarda da irin waɗannan ra'ayi.
Ba su yarda ba.
Ba su yarda ba, sun yi nisa, gaskiya sun yi nisa.
Ba sa jin kira.
Ba su jin kira, sun yi nisa, ba su jin kira.
Kana ga ba sa buƙatan su shiga CEDEAO?
Ba su buƙatar su shiga CEDEAO. Kuma duk wani al'amari da kake gani suna da duk dama. Suna da dama ma bakin ruwan man da suke amfani da shi su balle kaf su koma ta ɓangaren Mauritania.
Kana ga Mauritania za ta yarda? Domin Mauritania ana ganin cewa kamar wata ƙasa ce wanda ita ma tana tare da 'yan tawaye ta ko'ina, kuma suna tare da ƙasar Faransa. Za ta iya zuwa musu maƙudan kuɗaɗe a bi ta nan a shigo, domin a da can.
A yanzu ma haka ana tuna cewa 'yan tawayen Ukraine da gogo 'yan ta'adda da suka zo daga Ukraine a Mauritania suke tare.
Na'am.
Yanzu haka Ana magana akan cewa haka.
Yanzu haka.
Ai su wato dama tun can matsalan da suke da shi a wannan ɓangare yana da yawa. Kaga gashi waɗannan suna amfani da Mauritania saboda shigo da 'yan ta'adda da shauransu. Suna amfani da ɓangaren Algeria ta saman Niger saboda shigo da 'yan ta'adda. Ta ƙasan nan kuma suna amfani da ɓangaren Maroc, wanda ake kiranta Saharawi, wanda tuntuni shekara da shekaru tun Hassan II ta yaƙi wanda da OLP, wanda waɗannan suka dafa musu baya, Algeria suka dafa musu baya. Wannan su suke da boda da Mali. To kaga yanzu suna da dama. A kowane lokaci muna faɗa nan Bakandamiya cewa in dai ba wata ƙasa makwabciyanka ba, Tana juya maka baya ba, tana taimaka ma waɗansu mutane, ba wanda zai iya shigowa ƙasar ka.
Wato ɓangaren Polisario ko?
Eh, yawa, Polisario, ɓangaren Polisario.
A can ƙasar Morocco, wanda su har yanzu
To su suke da boda da Mali. To kaga Mali ba ta da boda da ɗaya a Maroc ɗin wanda take na su Asante. Yawa, da ita ɓangaren Polisario.
Su wanda ba su yarda da ma ƙasar Morocco Suna buƙatar kuma su balle.
ba har yanzu. Su balle su.
To kana ga a ƙasar Faransa za ta iya amfani da su, ko ta nan take amfani da 'yan ta'addanta suke shigowa ƙasar Mali? Saboda ta nan ɓangaren an da Nijar take da iyaka da ƙasar Algeria, sun haɗe kansu da ƙasar Algeria, kuma shugaban ƙasar Algeria ya tabbatar wa Tchiani cewa ba zai yadda a ce a zo a ci karnin su ba a matsayin su na 'yan uwan juna. Kwanaki ma Tchiani ya je can an da yawa Suka sabunta harkokinsu.
Ya je garin man da ya tafi kenan ma.
Amma sai a ƙasar Mali, in ka kula 'yan kwanakin nan, sojoji 50 aka kashe musu a dalilin shigowar waɗansu 'yan ta'adda a wannan ƙasar. Ya kake ganin wannan abin da yake faruwa? Ita Faransa ba ta bukatan barin Afirka ne? Ba ta bukatan barin ƙasashe kamar su Mali ne? Tunda sun ce ba sa yi da su, ba su yakuwa da su ba ne, dole sai sun yi amfani da wayannan 'yan ta'addan su zo su ne kashe sojoji, ba yau ba gobe ba jibi ba. Me yasa in aka watakila ko ba ga kamar haɗa kai da aka yi da ƙasar Senegal ba ne su aka ba wa shi wannan matashin shugaban ƙasan dama ya samu tafiyar da wannan, saboda Faransa ta cimma burinta ta irin wannan ɓangarorin?
To shi ke kasan Faransa ta wancan ɓangaren tana da damar shiga ƙasa. Muke cin babu wata ƙasa makwabciyanka wanda za ta iya taimaka ma 'yan ta'adda, ba wanda zai iya shigo ƙasan ka, sai dai su zo ta sama. Ta sama kuma kana ganin su ba zai yiwu ba. To kaga yadda ka faɗa, in ka cire Algeria, sai ka ga ita ma tana nan gefe, tana nan da su kenan. In aka duba ka, in ka ɗan haura shi ka samu Libi.
Libya.
Libi kan ba zaman lafiya.
Ba zaman lafiya.
Duk a can ake tara su. Ake fara farkon tara su. Yanzu an dumaya, an tutsa, an sa kuma Mauritania ciki. To kaga wannan ɓangaren shi ma za a tara maka Ukrainian da shauransu da hannun Faransa tuju a da koyaushe da hannun Faransa ciki. Wannan ɓangaren Polisario shi ma ana nan an tara da Duka suna da kuɗaɗe, ana zuwa musu kuɗaɗe, kuɗaɗe suke zuwa domin ƙasashen Afirka jari ne a gun ƙasashen Faransa da shauransu, jari ne da sunansu suke ɗaukan bashi a Bankin Duniya wani sa'in da suke taimaka, suke biyan harajin, suke biyan ma'aikatansu da sunan ƙasashen Afirka.
An tara su, kuma duka suna da kuɗaɗe.
Za su ɗauki bashi da sunan zinarin Mali, za su ɗauki bashi da sunan uranium Niger, za su ɗauki bashi da sunan zinarin Burkina, za su ɗauki bashi, duk an yadda musu, ana ba su irin waɗannan bashin. Wato kaga yaƙin mu ɗin da shi don mu fara da cewa manyan manyan su masu iko ne, manyan manyan institution masu ba da kuɗi su ne masu iko. Ba shugabannin ƙasar nan ba wani iko suke da shi ba. Baka da kuɗi, me za ka yi?
Babu.
Ba abin da za ka yi. Masu baka kuɗin nan su ne suke da iko, su ne suke da pouvoir, su ne komai. In suka ce ba kai kaza ba, ba za mu ba ka kenan. In dai ba su taimaka muna ba, ɓallewan mu da ƙasan Faransa zai wuya.
Da kuma saka mana irin wannan matasan
Irin waɗannan matasan shugaban wanda ba su da kishin ƙasa, Kamar ba su da kishin ƙasa, kishin su dama ƙoƙarin su su samu wannan kujerar ne saboda su yi amfani da su da dangin su kaɗai su yi amfani.
kamar haka. Su mulki kawai suke buƙata.
To kaga wannan abu ba zai yiwu ba, kuma ba za a zo a balle a fita ga wannan matsalar ɗin ba. Yanzu kenan suna ta can sun sa suna da Libya, suna da Mauritania, suna da Front ta Maroc.
Suna da Polisario.
To ka gani yanzu dole ne ta nan- Yawa, yanzu dole ta nan dole ne su suna da Benin.
Yammacin Sahara.
da Benin Kafa ɗaya na shiga, suna da Benin.
Suna kuma da ƙasar Benin.
Don Togo ne ta ita kam ta fito kirikiri ta ce ta bata nan da su, har yanzu dai ba ta yi abin nan ba. Amma Ta fi kusanta da ƙasashen Sahel.
Ba ta yadda ba. Da wani ƙasashen Sahel.
Ƙasashen Sahel. To kaga yanzu
Kuma tana da gaɓar ruwa ita.
Eh, ta gaɓar ruwa ita ma. Eh, ƙwarai da gaske Nijar na da amfani da gefen ruwan din na Togo, ƙwarai da gaske suna amfani da shi sosai sosai ma. To kaga yanzu sai sauran musu Senegal. Yanzu ka ɗauki Senegal, suna da Senegal, suna da Benin. To kaga ai bakin ruwan din yayi girma. Ya yi girma, za su yi dacewa, za su yi amfani da shi saboda shiga AES ɗin, shiga Mali, shiga Niger, shiga ma Burkina Faso. Ko da Burkina Faso za ta fi amfani da Ghana da kuma abin nan. To kuma ba za ta yi amfani da abu ɗaya, inda Burkina Faso za ta samu ta yi amfani AES, za ta yi amfani da wannan gwajin. To amma wani sa'in nisan abin yana kawo maka tsadan kaya. Tsadan kaya kuma yana sa da mutane su tashi, tsaya, Su yi bore, a samu a tasar da maganar irin su juyin
su tashi su yi bore. Amma an ka kula shugaban ƙasar Burkina Faso a gaskiya Yana ƙoƙari wajen faɗaɗa ko buɗe manya-manyan masana'antu, kamfaninnika wanda yake ba wa 'yan ƙasar. Ba ga wannan hoɓɓasan da yake kuma aikin da yake yi, yana ya nema ya cimma burinsa na ƙwace mulki da ya yi a hannun fararen hula ba?
To ai ba su Faransa ɗin da sauransu, ai su ba su son irin abu haka. A ko yaushe irin abu suke su zo su rusawa. Wato su nuna cewa in dai ba su ba, ai sai yanzu ma sun so mu faɗa ma, in dai ba mu ba, ba za su iya ba. Dama mu ne muke kare su da waɗannan sharri, mu muke kare su da 'yan ta'adda, mu muke kare su da kaza, in ba mu ba, ba za su iya ba. Shi ka ga cewa labaru a kowane lokaci muke ce television da radio manyan makamai ne yanzu da su ake amfani, da press da su ake amfani na yaƙi. Shi ka ga cewa in dai ba irin binciken da kake a matsayinka na ɗan jarida ba, da kyar za ka ci kuma ka san abin da shi Burkina Faso yake yi dangane da neman ci gaba da bunƙasa tattalin arziki a Burkina Faso.
Kashe sojojin ƙasar Mali da aka yi kwanakin nan, kuma daidai lokacin aka miƙa wa shi Basiru wannan karagar mulki na Afirka ta Yamma, ba kamar akwai wata manaƙisa a ƙasa ba, sojoji 50
Miliciens pro-gouvernementaux se dirigeaient vers Gao,
an baka magana suna buƙatan su ɗauki Kidal.
L'armée a confirmé l'attaque et a
Kuma wannan yaƙin da wannan kisan da aka yi a can yammacin Malin ne. Menene kake ga zai iya biyo baya idan har shi Basiru ya tafi wajen shugaban ƙasar Mali yana buƙatan ya jawo su ko kuma ya yi zawarcin su na dawowa a wannan CEDEAO ɗin? Kana ga cewa zai ba shi, zai miƙa mishi wuya?
Ka bar ma ɓangare ɗaya yi. Ƙarancin man fetur, wato man fetur ne da suka shigo ta Senegal, za su ƙetara su tafi Mali. 'Yan ta'adda suka tsare hanyar, suka hana shigan man fetur.
Faransa ta ba su
dama. Faransa suka taso daga Benin, daga Senegal, ta ba su izini, ta taimaka musu, ta rufa musu ta baya. Da ce Senegal za ta taimaka, ai da ta fara
Da ta fara yaƙan waɗannan 'yan ta'adda.
Har ya kai da cewa Niger ma sun tura man fetur a Mali saboda isa Bamako, saboda su samu su aiki, su samu su tozarta, su tada zaune tsaye, wato mutane su tashi su ce ba ma son kaza, ba ma son kaza, saboda su samu su shigar da abin da suke shigarwa a kowane lokaci, su yi irin munanan juyin mulkin su nan na saka gabaye wanda za su iya tafiyar da su a kowane lokaci yadda suke so da kuma abin da suke so a yi da su. Amma duk wannan ma daga cikin abin da muke faɗa nan bakandamiya, watakila ta nan za mu tsayar da maganar IS, da shi za mu koma maganar Senegal, za mu tsayar da maganar Senegal. Ma da cikin masu cewa ba za ku tafiyar da ƙasashe masu faɗi, ana maganar superficie 1 million quelque, superficie ƙasar Mali, superficie ƙasar Niger ma haka, manyan ƙasashe ba za ku iya tafiyar da su da mutane 10 ko mutane 15 ba, ba zai yiwu ba. Yanzu haka duk yawancin 'yan ta'addan nan, kada za mu yi magana da kan IS da sauransu, ta waɗannan ɓangaren suke shigowa domin ba gwamnati sam.
Ba gwamnati a wannan.
Ba gwamnati a waɗansu ɓangare na Mali.
Amma ba sun saka su gwamna su.
Ba gwamnati a wannan ɓangaren su Mali ɗin, babu gwamnati a ɓangaren da Nijar take da shi, ba gwamnati, ba hanyar isa wajen ɗin. Wato ana ba su dama, kuma ƙananan ƙananan yaƙi na manoma da makiyaya yana ba su daman ɗaukan matasa aiki a irin waɗannan ƙungiyoyin 'yan
Kai kana ga cewa makiyaya da suke cikin daji suna samun goyon bayan ƙasashen Faransa?
Yawa, ana shiga cikinsu.
Ana ba su
kuɗaɗe. Ana ba su kuɗaɗe da bindigogi, a ɗauki masu shiga su taimaka ma 'yan ta'adda yaƙi.
Yawanci ma suna zama kamar ma su ne ma 'yan ta'adda.
Shi ga su ne ma ake zama da su. Ai ba tafiya neman waɗansu mutane da nesa ai. Daga cikin gundi. Wato wannan daman da ake da Niger da Mali suka bayar, duk ƙasar na da faɗi da yawa. Ƙasashen guda biyu suna da faɗi da yawa. Wannan daman da babu inda gwamnati take isa wajen. Za ka samu ƙasa ba gwamnati ba komai. Da kyar za ka samu wani ma ofisa guda ɗaya ne yake zuwa wata sa'in ya sayin takardun haihuwa.
Shi ma a gurguje.
To shi ma a gurguje ya juya da babu shi, ba hanya ma da yake isa waɗansu gurare. To kaga wannan abin shi ma da shi za su fara a gaskiya. Kuma ana tambaya, ana ce maka za mu yi magana shi akan kiyaya kake faɗa yadda za mu yi akan IS. In suna da, sun haɗa kan sojoji, suna da haɗin kan sojoji su guda uku nan, ba su fi sojoji sama da 5,000.
Duk gaba ki ɗaya.
5000 soldats. Ake ce shekarar nan ne ma suka ɗan haura 6000 soldats. In su fi haɗa 'yan ta'adda 12 000 shikenan. 12 000 aka turo Mali.
Dole kuma su Dole kuma su fi ƙarfin su.
12 000. To dole su fi ƙarfin su. Ga faɗin ƙasa, ga Ƙarancin sojoji.
Kuma sun yi musu sartse sosai.
Eh, sun musu dole ne. Kaga aikin yana da wuya kuma yana yawa.
To wai
muke magana nan cewa wato da za su iya su juya ma su zama da shi kamar yadda ake tafiyar da Afirka ɗin, wato da kamar manyan masarauta. A nemi a soma tun daga masarauta traditionnel na zo su sa su kamar gwamnati, su ne ta can, kuma daga cikin su a samu wanda za su fito su zo su zama kamar wakilai masu kawo labarin waɗannan kurare da kuma da kuma a su kuma zaɓen dokoki tare da su da kuma da kuma ya kasance su ne suke yin su projet da shauransu da kuma suna turo musu a wannan mulkin zai iya tafiya. Shi kaga cewa aka yi juyin mulkin na shi yau shekara nawa, 3 ko 4 suna zaune, shi kaga cewa an samu président wani kaza, conseil wane ne wane ne, militaire ba su fi su 10 ba ko 12, su nemi ɗan gwaje ministre forces armées a saka soja ɗaya ta can, shauran nan to waɗanda da suke zauna nan kawai a bar su haka.
To wani ce ala da me yasa shugabannin Afirka suke mantuwa da wani abu? Domin sojojin da a ƙasashen Nijar suke da shi da Mali da Burkina Faso, me yasa ba za su iya faɗaɗawa su ɗebi sojoji kaman ma miliyan 1? Don suna da arzikin da za su yi.
Suna da arzikin
su ɗebi sojoji. Me yasa ba a son ɗiban sojojin ne, ko kuma an hana su ne?
Da ake magana wani hirar da aka yi da General Tchiani a wani television su na Nijar da yi da Hausa, ake tambayan shi a magana uranium, ya ce bai so ma 'yan Nijar su yi magana kan uranium, domin bai san cewa ma za a samu wani ɗan Nijar da ya san couleur, wato kalan uranium ba ma. Kuma bai san waje wani ɗan Nijar da je mishi bayani akan wani amfani uranium
take da shi. Shi ma kaga a 'yan kwanakin nan sojoji guda 16 aka kashe shekaran jiya. Kaga gaskiya.
Kaga duk irin waɗannan tunanin shi ɗin bai da kyau. Gara ya nuna musu cewa uranium nan lalle shine Shine ƙasanmu.
Shine ƙasa. Kuma abin da ake
buƙata kenan. Abin da ake buƙata shine ƙasanmu. Yaƙin mu kenan, mu ƙwace wannan ya zama namu, namu ne. Ba mu raba shi da wani ba.
Matasa sojoji.
A ɗibi mata Sojoji nin da na shina ma sojoji, in ka ɗauki misali kamar ƙasan Kamaru, ƙasan Gabon nan da Congo, sojoji irin 'yan sandan nan masu tafiya buga bindiga ko wata 8 ne ko wata 6 An horar da soja.
a ba su albashi mai kyau. ake horar da su.
Ya fito ya iya buga bindiga, ya iya gudu, shikenan ake horar da soja. Me yasa a shekara in kuka ɗauki 5,000, 5,000, 5,000, amma wanda da ba sojoji ba ne, a shekara za ku horar da ko 2,000 ko 3 ai?
Fiye ma.
Fiye.
In aka ɗauki 5,000 5,000, ba 15,000 ba kenan?
15,000.
Wani shekara an sake ɗima, ko kuma bayan wata 6 an sake.
To, armen ku da da take nan ku bar ta nan.
Eh?
Ku ɗan sossoka musu ancien ancien kaɗan kaɗan a ciki. Shikenan za a yi sojoji.
Anya su ma ka ba sa da ɗan haɗin kai da waɗansu ƙasashe wanda, domin ka kula yanzu ma kamar ƙasar Rasha ta ɗan yi sanyi a waɗannan ƙasashen.
Aikin ya mata yawa.
Me yasa?
Aiki ya ma Rasha yawa a wannan ɓangare. Komai su suke yi. Arzikin, tattalin arziki su suke karewa. Makamai su suke kawo. Su kansu ga yaƙin da suke da Ukraine. Ba Ukraine kawai suke yaƙi da ita, da duniyan gaba ɗaya suke yaƙi da ita akan Ukraine. Ya yi ma Rasha abin ya mata yawa. Sun shina. Shi sa ai, wato sun gwandace su ƙarfafa Ukraine saboda lagwabar da Rasha, saboda kuma Rasha ta gagara yin wani abu a ƙasar Afirka.
Domin tana ƙwace wa ƙasar Faransa, ƙasashe da Faransa take ɗiban dukiya.
Dukiya. Da ƙasashen da Faransa take ɗaukan bashi da sunansu. Ka ga magana. Domin duk wani kuɗin Afirka ba wai a bankin Faransa yake ba. O'o, a asusun dukiyan Faransa yake, wato Trésor public.
A wajen ma'ajiyarsu.
Ma'ajiyarsu da ake ciro kuɗi a biya ma'aikatan Faransa. A ciki yake. Faransa suna da wani dokansu da suke cewa, a wai in suka tabbatar cewa gidajenka da kake da shi a Faransa ko waɗansu ƙaddarori da kake da shi a Faransa, in suka yi shari'ansu su da su fa Turawan, ba tare da sun kira ka ba, ba tare da sun kira ɗanka ba, tare da sun kira ɗan Nijar, ba tare da sun kira kowa ba, su yi shari'a su ce, a kuɗin nan lalle ko dangane da albashinka da wani wani ba ka iya samun waɗannan gidaje, sai su ce wai bien mal acquis. Shi ya zama nasu. To su mayar ma ƙasan mana.
Ba sa mayarwa?
A'a, wai shi ya zama nasu. Doka sun yi dokan haka. Inda suka tabbatar cewa kuɗin nan ba ta hanyar gaskiya ka samo shi ba, to duk waɗansu ƙaddaranka da yake ƙasan Faransa shi ya zama na Faransa.
Kuma duk da haka bai hana shugabannin
Afirka su yadda da su ba, su je can ba su zuba. Daga kuɗin da kake da shi a banki, daga gida, duk wani ƙaddaran da kake da shi.
A da Alhaji, akwai A ƙasar Kamaru ma waɗansu abubuwa suna iya faruwa, wato suna faruwa. An fi shekara 10 ko 15 ko 20 yadda Majalisar Ɗinkin Duniya take fito da waɗansu kayayyaki ta gaɓar bakin ruwa na Kamaru, musamman a Duwala, suna tafiya a ƙasar Chadi. Ba ko da wannan makaman ake amfani da su ko waɗannan abubuwan ake amfani da su wajen yi wa ƙasar Nijar sartse ba?
To kaga duk waɗannan abubuwan suna daga cikin, kaga ɓangaren su can na CEDEAO, za ka samu cewa nasu babban matsalar da suke da shi toujours, za ka ga cewa Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙananan ƙananan avion suke shi, ba su da filayen jirgin sama da yawa. Za ga yawanci filayen jirgin sama ɗin a capital ne, Niamey, Ouagadougou da Bamako. Amma sauran garuruka, manyan garurukan cikin ƙasa sosai da ke suke samun filin jirgin sama. In sun samu ma mai région kamar 10 ko 15 haka.
Yanda duniya ta waye yanzu.
Ga yanda duniya ta ba ku da jirgin sama, wato shi zama duk jirgin haya ne ake ɗauka na yawo a cikin ƙasa.
Ƙananan jirage.
Eh, ƙananan jirage ne, jiragen haya. Sai ka ga cewa masu ƙananan jiragen ɗin su kuma wai suna da contrat da Majalisar Ɗinkin Duniya. Wato kenan Majalisar Ɗinkin Duniya tana so ta kai sojoji wani ɓangare na Mali, waɗannan jiragen take ɗauka. Shikenan shi a shi a rubuta mata a jikinta, wato jirgin nan ya wala, jirgin nan na Majalisar Ɗinkin Duniya ne.
Dama yaran su
To an tabbatar cewa waɗannan jiragen su suke ɗiban munanan, ya ake kiran su ne, drug nan da sauransu.
Kayayyakin maye.
Yawa, miyagun kayayyaki su suke ɗiba su. Shi kaga cewa tulin miyagun kayayyaki, Ƙwayoyin ɗin ta nan yake shigo muna har ya zo Afrique Centrale.
ƙwayoyi.
Ta nan ya fi shigowa da yawa har ya zo Afrique Centrale. Kaga manyan abin, manyan ɗin to ta nan ya fi shigowa. To kaga ta ɓangaren nan ko shi a samu irin waɗannan. Sai ga mota an rufe ta, container wai duk wani container ya shiga.
ba a isa kuma a duba
Wani magana da aka yi ta matsala kan SGC nan da abin scanner nan, ai saboda ganin me a cikin container nasu ba dukawa.
Kawai.
Ba a. In ta zo An rubuta mata UN nan, c'est fini.
ko me a ciki? United Nations.
Ya ba dubawa, ba mata komai. Suna da laissez-passer da shugaban ƙasa ne yake ba su.
Dama.
Shi yake ba su dama. Ba buɗewa, ba komai, ficewa kawai yake yi.
Kuma daga nan ya shiga har ƙasar da
Daga nan ya shiga har ƙasar, ya shiga har Libya ma ya tafi. Har Libya yake tafiya, domin ta Chadi nan Libya yake tafiya. Lokacin da aka yi ma Libya takunkumi, duk abincin su ta nan yake shiga. In ya shiga ta Chadi nan, banda wuzu nan, c'est fini, yana Libya. Yana Libya, babu nisa. Babu nisa. Ni na san 'yan Chadi da suke Kamaru wanda aka kama shi da kayan sojoji yake sa a motar shi na kaiwa da shi. Ba me aka yi? Kuɗi ya bayar, yana kaiwa Chadi. Chadi yake kaiwa, a hanya take tsayawa, Boko Haram yake ba ma. O'o.
Kawai da ya
Riguna da yankunan sojojin da takalma da komai. Daidai aka zo aka ɗauke shi kamar iko Allah. Kwana 2 ya fito.
Har yanzu.
Har yanzu yana bisa ci gaba da aikin shi ba Garba. To duk waɗannan abubuwan ba za su yiwu ba in dai manyan ƙasan ba su da baki a ciki. Manyan ƙasa ba su da baki a ciki.
Shi ne nake tambayanka cewa saka su irin waɗannan Bassirou Faye a kan irin wani abubuwan, ba ko ba irin waɗannan abubuwan dama ba ne su dinga faruwa a nahiyar Afirka, musamman ma Afirka ta Yamma.
Wannan ƙwarai da gaske ba su dama ne. Don yanzu haka shi ga irin matsalar da Nijar take da shi, irin matsalar da Mali take da shi, suna buƙatar taimako na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ko lokaci za ka su ne farkon zuwa, sai za mu kawo muku taimako, za kawo muku magunguna, za kawo abinci, za kawo wane ne. Aka saka container guda 20 ko guda 50 haka ko guda 100, za ka ga cewa na ba magungunan nan duk bai fi container 10 ba.
Sauran?
Sauran duk makamai ne da kayan yaƙi, wallahi. Sauran duk makamai ne da kayan yaƙi. To in baka da goyon bayan ƙasashen da suke maƙwabtaka da irin waɗannan ƙasashe, ya za a yi irin waɗannan container su fita? Ku ba ku da shi. Ku ba ku da shi. Gwaje suke da shi. Na tafi Bangui, na ga kamar da suke amfani da kayan in ya fito daga Kamaru. Akwai wani gwajin da suke kiran shi ENAF, ONAF. Wato duk kayan da ya fito daga Kamaru sai je shiga can, can ne kamar port su.
Kuma kaman ba ƙasar Afirka ba.
Yawwa, sai je shiga can, shiga Bangui ma na ga shi kayan fasfo, kamar shi kawai ka ce ƙofar shiga aljanna. Sai duk motan da suka shigo da kaya duk sai su je su shiga can ONAF ɗin. Katon fili suka sa.
To a nan ake bincike ɗaya da ɗaya kayan da ya zo mota kafin kayan ya soma fita ma shiga birnin Bangui. Wai bai fita ma da camion.
Su waye suke da alhakin wannan
binciken? Binciken Turawa ne. Faransa ne suke da alhakin wannan bincike, suke da ONAF
hannu. Su suka kasa kayan su kawai.
Su suke yi. Nasu kayan kuma ya zo ma bai da nisa ai, su daga ka shiga ta Garoua-Boulaï ka shiga Kamaru Bouar, kilomita ko 120 ne shikenan. A nan suke, sojoji suna nan, a nan kayan su yake tsayawa. Bai isa ma wannan su ONAF ɗin da yake can Bangui.
To yanzu, bai isa. Yanzu wata shawara za ka ba wa shugabannin ƙasashen Afirka, musamman wanda aka yi musu ƙungiya ƙungiyar nan? Domin Afirka ta ɗan Afirka ce. Kar ɗan Afirka ya yadda ya haɗa kai domin a ɓata nahiyar Afirka. Duk inda ka je za ka zama baƙo. Sai an san ya kai ka shigo. Kar su sun gyara ɓangaren su, mu kuma sai amfani da gurɓatattunmu, shugabanni wanda ba su da kishin Afirka, a dinga gamawa da nahiyar Afirka. Wani shawara za ka ba wa irin wa'annan?
A gaskiya ai ka ƙare magana, ai ka ƙare ba su shawara. A gaskiya Afirka mu Afirka ne. Kada irin abubuwa ka su ci gaba da yiwuwa. In dai kuma domin kada irin abubuwa ka su ci gaba da yiwuwa, daidai mu da daidai matasa kan suna nasu ƙoƙarin. Ana nema ƙarfi da yaji a ɓangace, a kori irin mutanen da ba su da irin waɗannan ra'ayin a mulkin duk waɗansu ƙasashen Afirka wanda muka fi shina dai masu amfani da harshen Faransa. Duk wannan ana ƙoƙari ana samu, an samu irin Niger, an samu na Mali, an samu na Burkina Faso. Ba mamaki a ci gaba da yin waɗannan al'amuran ne. Amma a kowane lokacin za a samu irin mutane kamar su Senegal wanda za a samu mutum yau ya shiga da wannan ra'ayin, gobe ya juya zama wani ra'ayi ne, zai zama mana cikas ƙwarai da gaske a ƙasashen mu na Afirka. Kai dai wato mu daɗa ba ma matasa masu ƙoƙari a siyasa ƙarfin gwiwa, mu daɗa gaya musu kuma cewa yanzu duniyan ɗin ba kamar na da ba ne.
Ba kamar na da ba.
Ba duniyan da za ka ce in dai ka ƙi Faransa, shikenan Faransa duk duniyan nan nasu ne, za su zo su yaƙe ka ko ta wani hanya ba. Za su hana ka ɗaukan bashi a Bankin Duniya, za su hana ka ɗaukan bashi a bankin lamuni, za su hana ka wane ne, za su hana ka wane ne. A yanzu kam in ka ƙi Faransa, ɓangaren ta daban ne da ita da su Amerika da wane ne suna tare a can. Kana da wani ɓangaren da za ka iya tafiya ka maƙale, wato Rasha da China da Brazil da India da Afrique du Sud da
shauransu. Afirka ta Kudu yanzu ba ta ciki.
Afirka ta Kudu za mu nuna cewa ta fara nuna wariya, ba na couleur ba ma kenan. Su kam mu da mun ɗin ma Kiyayya.
suke nuna ce ba ta so.
To sungullanta, za ta yi sungullanta ta ƙarata ita wannan ɓangare, amma
yanzu ita kaɗai za ta yi ba ruwan ɗan Afirka, domin an taimaka musu, an cire su a cikin matsala, an zuba musu kuɗaɗen Afirka, an zuba musu komai, sun fita daga cikin ƙangin bauta.
Yanzu wai mun ɗin da muka taimaka su, wai da mu za su yaƙi. To ka gani irin waɗannan al'amuran shi ka kalle shi. Shi sa nake gaya mutane ce a je zuwa wata rana za a kai da cewa Turawa ne za su sake dawowa mulki Afirka ta Kudu. Don har yanzu suna da jama'iyyar su ai. Suna da wakilai a majalisar dokoki. Suna da wakilai a majalisar dattabai. Suna da shi na de Klerk na parti ɗin na nan. Suna da ƙoƙari. Ba su da majorité.
Jam'iyyar FW de Klerk ko?
Yawwa. To ka gani.
To yanzu maganar ka na ƙarshe a wannan shiri, me za ka faɗa?
A gaskiya wannan shirin dai wato, a kowane lokaci wato babu wani shirin da za mu ce wai shiri na musamman ne. Domin hanyar da muka zana a Bakandamiya shine na bincike akan duk wani abu da zai ja ma Afirka cikas a kowane lokaci. Kuma muna ɗaukan lokaci muna bincike akan nuna ma kuma wayan ma da 'yan ƙasashen Afirka kawuna a kowane lokaci. Babu wani shiri da za mu ɗauke shi kamar na musamman, wannan yana daga cikin halayenmu na Bakandamiya. Muke ce haka muke aiki, mu haka muke so mu dosa yi saboda matasan Afirka da shauran mutane.
To su matasan waɗanda yanzu suke ɗaukar mulki, wani irin wankin ƙwaƙwalwa ya kamata a ce an yi musu? In muka dubi Tchiani, Ibrahim Traoré, da shi shugaban ƙasan Mali, ya kake gani za su iya samun waɗansu su biyo bayan su?
A gaskiya za su iya samun waɗansu su biyo bayan su inda suka kawo wani tsari na daban.
Ba tsarin da da su faɗaɗa abin.
ba irin tsarin Ya faɗaɗa abin.
Su shigo da matasa.
Su shigo da matasa, su yi amfani da masarauta, Su kwashi sojoji.
su kwashi sojoji. Su kwashi 'yan sanda.
Tarbiyyar da 'yan sanda. Tarbiyyar da ɗan sanda ɗaya da soja ma ba Bai da wuya, wata 6 ne ko wata, za ku iya yin ma wata 3 pressé.
Bai zai yi ba.
In ka je kuka tafi kuka dawo kuma ku ƙarasa wata 3 ɗin a kowane lokaci za a iya. Kuma ana ta bunƙasa, ana ta bunƙasa wannan al'amarin ɗin zai taimaka. Domin yanzu haka abin da ya shafi tsaro a takarda kam duk komai sun yi.
Amma faɗin ƙasan ya fi ƙarfinsu.
To baka ga kamar suna so su yi angu da kan zabuwa ba? Su wasu shugabannin kamar irin su Tchiani da sauran, kai baka cewa kamar suna so su rikide ba, su ma su zama fararen hula ba?
A to, wani sa'in irin takura musu da ake na tattalin arziki da shauransu, na yadda za ku ciyar da al'ummanku, yadda za ku biya 'yan aikin ku, ba ku da kuɗin kanku, ba ku da hanyar samun kuɗin, ba ku da kuɗin kanku, dole ne da dolar za ku je ku sayi abu. Ku kuwa in da kun yi ƙoƙari kun saba da Rasha ɗin da China sun taimaka muku saya da kuɗin su, kuɗin China.
Kuma har yanzu sun kasa fita daga kuɗin mallakar nan ko?
Yau sun kasa fita. Domin kamar da muka faɗa, so domin me?
Domin kamar su ma kujeran suke so, amma kuma ba sa so su bar su gabaki ɗaya, sai a ce sun kore su, amma kuma sun matse musu wuya.
Ba zai yiwu ba yadda Na can.
Tunda tattalin arzikin su na can.
Tattalin arzikin su na can. Masu iko bankunan nan ne, bankunan duniyan nan su ne. In ka ga shi ka ga cewa Europe ne ai da America su suka raba. Ba'Amurke ne directeur général Banque mondiale. Ɗan Europe ne kuma directeur général FMI.
Ka gani.
Haka suka raba abinsu. Duk abin da za ka ji za a zaɓi directeur général FMI daga Europe, ku da ku su Italy, su Espanyol, ku da ku ne ku nemi wanda za ku sa can. America su kuma aka ce Bankin Duniya, to su da su ne America su nemi wanda za su sa can, haka ake. Sun raba abinsu.
Kuma haka Majalisar Ɗinkin Duniya ma, kai kana ga cewa yanzu yanda ake cewa za a saka mutumin Afirka ko shi Macky Sall, kana ga za su yarda in dai ba irin nasu ba? Domin ko da baƙi ne, sai wanda su suka rene shi, su suka goya shi, suka nuna masa. Kamar yanzu an taɓa yin Baƙi.
baƙi. Mun samu Kofi Annan.
Kofi Annan, amma kuma ra'ayinsa ba na Afirka ba ne.
To, a can ya girma, a cikin gidan ya girma, a ONU yake aiki.
Kai kana ga su Macky Sall za su iya samun irin waɗannan?
An samu. In ka duba ma irin waɗannan, za ka samu kamar su Alassane Ouattara, a Bankin Duniya suke ta aiki.
To.
Su kan wannan tarbiyyar suke da shi.
Domin yanzu Najeriya ma suna neman Amina Mohammed, ita ma Ita ma ta maye gurbin shi shugaban a matsayinta na sakatariya mai aiki da shi shugaban.
To, ita ma. To ka ga
To kana ga cewa kuma za su iya ba su? Ba za su, don mu a namu tunanin ba za su iya ba su ba, sai wanda Amurka take buƙata ta ɗauko To madalla.
kuma ta amince ma Amurka.
Masu kallo sauraron, mun zo ƙarshen wannan tattaunawan da mai fashin baki Alhaji Adanashi a wannan gidan talabijin mai albarka. Sannan kuma wannan fage mai albarka na Afirka mu a yau, wanda Bakandamiya TV ta ware domin kawo irin matsalolin da ƙasashen Afirka suke fuskanta a daidai wannan lokaci. Kun ji dai mun yi bayani filla-filla akan matsalolin da ko da yake kaɗan muka yi daga ciki, za mu sake dawowa kuma za mu yi waɗansu in Allah ya yarda a cikin mako akan matsalolin da Afirka take fuskanta. Muna fata dai shugabanni waɗanda suke riƙe da madafun iko su yi ƙoƙari su ga cewa wannan tafiya da ake a nahiyar mu ta Afirka ta canja, domin an daɗe ana ƙasa ruwa na shanyewa, wato ana ruwa ƙasa na shanye ruwa.
Haka ne.
Kun ga yadda ake ta cece-kuce tsakanin mutanen wannan nahiya da kuma sauran nahiyoyi waɗanda suke kwasa ko suke sace albarkatun ƙarƙashin ƙasa na wannan nahiya ta Afirka, kuma ba nahiyar su ba ne, duk da cewa suna ganin har yanzu mu dai kamar bayinsu ne. Muna fata 'yan Afirka waɗanda suke karatu a ƙasashen ƙetare za su waye, za su san cewa, da kuma waɗanda ake ba su madafun iko su san cewa wannan Afirka ɗin tasu ce, kuma ba za su iya zuwa wani waje su rayu a cikin jin daɗi ba in ba a Afirkan ba. Muna fata dai za su yi ƙoƙari su fahimci wannan bayani da muke a wannan talabijin mai albarka, Bakandamiya TV, hasken al'umma. Da wannan ni Muhammad Awal Garba nake ce muku mu zama lafiya. Muna miƙa godiya ta musamman ga wanda suka tsaya wannan shiri ya zo gare ku, musamman CH da kuma Director General da sauran ma'aikatan. Muna muku fata alkhairi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakatuh. Wa alaikum.
Ƙabilar Hausa ƙabila ce mai tarihi. Mun yo alfahar domin Hausa ta zaga ko'ina. Dole mu yo san barka domin Hausa ta ɗara.